أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan insha Allah shine zama na uku a wannan shiri namu mai albarka na zauren tadabburi. Kuma kamar yadda muka faɗi a zama na biyu, insha Allah ta'ala wannan zama na uku za mu tattauna ne akan wata aya a cikin Suratul Qasas, aya ta 82, wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna way ka'anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina way ka'annahu la yuflihu al-kafirun. To wannan ita wai da take cikin waɗannan ayoyin, kasancewar mu Hausawa mun san a Hausa akwai kalmar wai, to kuma yau gashi mun ji ta a cikin Alƙur'ani. To menene ma'anan wai? Shin wai ce irin wanda muka sani a Hausa, ko kuma ta wai ce ta daban, ba wai ɗinmu ta Hausawa ba? Abinda dai aya take cewa a taƙaice shine, Ƙaruna bayan Allah ya halakar da shi, mutanen da da suke kwaɗayin dukiya da ɗaukaka irin tashi sai suka wayi gari suna cewa wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, sai waɗanda suke fatan samun irin matsayinsu jiya suka wayi gari yaquluna, suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Kai ka ci ko kuma baka sani ba cewa Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayansa, ya kuntata mu wasu. Laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, suna cewa in ba dan Allah ya mana baiwa ba da mu ma an kife da mu. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, shin baka sani ba cewa kafirai ba sa rabauta? Wannan kalma ta wai da take cikin wannan kalma, babban malami Imamul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, cikin littafin sa na Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayal Qur'an, a mujalladin sa na 8, shafi na 849 zuwa shafi na 852, yayi bayani akai. A bayanan da suka zo kuma shine malamai akalla kana iya cewa manya-manyan kashe-kashe zaka iya kasa su kashi biyu. Akwai waɗanda suke ga cewa wai ka anna kalma ɗaya ce, wasu kuma suna ga wai ka anna kalmomi ne mabambanta. Daga cikin waɗanda suke ganin cewa wai ka anna kalma ɗaya ce, kamar shi kansa Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, ya rinjayar da wannan fahimta, kuma ya kawo riwayoyi daga al-Imam Qatada ibn Da'amat as-Sadusi a wannan wuri cikin littafinsa da yake nuna kawai wai ka anna a fassara shi cewa ala tara ko ala ta'lam ko alam ta'lam ko wani kalma mai kama da haka, shin baka sani ba, shin baka gani ba, shin baka lura kaga cewa haka al'amarin yake ba? Shine wai ka anna Allah ya busutur rizqa, baka lura kaga cewa Allah yana shimfiɗa arziki ba? Wai ka annahu la yuflihul kafirun, shi baka lura kaga cewa kafirai ba sa rabauta ba? Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, wai ka anna kalmomi ne mabambanta da suka haɗu. Daga cikinsu akwai al'imamu Sibawaihi, akwai Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, akwai Imamu Yunus, akwai al'imamu al-Kisa'i, Allah ya musu rahama. Suna ga cewa wai ka anna wannan kalmomi ne. To wajen fassara su, wasu sukan ce wai a kalma ce daban, ka daban, anna daban, wasu kuma su yi hada-hada. Wanda suka ce wai kalma ce ta daban, wasu daga cikinsu suka ce wai tana zuwa ne kalma ce littambihi, wato kamar lokacin da mutum ya ankara, ya lura wani abu ya faru, kamar ka dawo hayyacinka kawai sai ka ce wai, kamar exclamation ne wai anan kuma watakila kamar ta yi kama da na Hausa. Da haka sai ka ce wai, ma'ana da suka ga Allah ya halakar da Ƙaruna sai suka ce wai, suna jin mamaki ko kuma suna nadama. Ka anna Allah ya busutur rizqa kuma wasu da suka tashi fassarawa sai suka ce sun yi magana ne a irin yanayin imaninsu, tunda su a lokacin ba su da imani cikakke. Da haka sai suka ce wai, kamar ka ce aha, ka anna Allah ya busutur rizqa, kamar fa Allah yana shimfiɗa arziki zuwa ƙarshe. Wai ka annahu la yuflihu kafirun, kai kaman fa ba kafirai ba su rabauta. Ma'ana ka anna ta zo a babinta, wato kamar ka ce kaza, saboda ba su da cikakken imani. Wasu kuma su ce gaya musu akai.
Aka ce musu wai, ma'ana ku lura, ku ankara, kai kun gani kuwa, ka anna Allah yabsutur rizqa, kai ka ce Allah. Waɗanda suke musu magana suna musu magana ne da irin imaninsu su ɗin, su waɗanda ake wa magana, sai ake ƙoƙarin a lurar da su, a jefa musu kamar a babi na shakka, saboda wannan ya sa musu tunanin da za su zo su yi imani. Wasu su ce waika, waika, wannan shine kalmar wai harafi ce kaman ismul fi'il ce, wato tana nufin ata'ajjab, ina mamaki. Ka ɗin nan kuma suka ce kafun ne na mukhatab, kamar yadda kace ke cewa ruwaidaka, ruwaidaka, wannan kafun ɗin na mukhatab yana nuna ana magana ne da wani, ba wai magana ne kamar yadda kake cewa zalika, zalika, wancaninka. To haka waika, wato mamakinka, kamar za ka fassara shi haka kenan da Hausa. Sai suka ce to anna kuma suka ce i'lam anna, wato akwai fi'ili da aka goge shi, kamar ka ce i'lam anna Allah yabsutu rizqa, wato wai ka ce ina mamaki, gane min abin mamaki, ka anna Allah yabsutu rizqa, wai ka anna Allah yabsutu rizqa, ka sani cewa Allah yana shimfiɗa arziki zuwa ƙarshe. Wasu kuma sai su ce a waikan haka ne, kalma ɗaya ce, to amma kuma asalinta wailaka ne ko wai haka, wailak ko waihak, wato kai canka, sai aka goge ha'un ɗin ko lamun ɗin aka goge shi, kamar yadda Antarat bin Shaddad yake faɗa cikin mu'allaqarsa. In ka ɗauki bugu mai sharhi na al-Imam al-Anbari shine baiti na 69, kuma mai sharhi na Shanqiti shine baiti na 76, yake cewa walaqad shafa nafsi wa abra'a suqmaha ko wa azhaba suqmaha qilul fawaris wayka Antara aqdimi. Wato waika Antara shine mahallu shahid, ma'ana wailak ya Antara, wailaka ya Antara, sai ya goge lamun din, sai ya ce waika Antara aqdimi, ma'ana kai tonka ya kai Antara, ka dumfaro, ka fito, ka taho. Don haka suka ce waika daban, annallah shi ma suka ce akwai fi'ili da aka yi hadfinsa a nan, shine kamar ka ce i'lam ko abubuwan da muka faɗi na taqdirat a baya insha Allah ta'ala. Akwai wasu bayanan daban waɗanda ba wannan ba, to amma wannan ishara ne kawai don mu samu wasu daga cikin fa'idoji, kuma wataƙila ya ɗan zaburar da mu wajen ƙara bincike akan wasu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullah.